Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Habibi, kashi na 20. Har ɗaki ta raka shi, ya kwanta, ta taya shi jan mayafi, ta ɗan zauna a gefe ta sumbaci fuskarsa tukunna ta miƙe. Wanke-wankenta ba shi da yawa, don haka tana koma kicin ɗin ta ƙarasa sharewa. Ta yi shi, tana ta tunanin abin da za ta yi wa Baffa. Sai kawai ta tuna wani bidiyo da ta kalla shekaran jiya na wata chef da yake takan yi nata content ɗin ne ta hanyar nuna abin da ta dafa yaranta, bakinta ko mijinta. Wanda Aziza ta kalla ta yi masa caption da "What I cook for my sick husband", wato abin da take dafa mijinta da ba shi da lafiya. Ta yi murmushi, abu biyu ne kawai ba ta da su, kaza da kuma ganyayyaki. Amma yanzu za ta gama ta sauka ta roƙi Jamila ko za ta samo mata wanda za ta aika. Kafin ta gama wanke-wanken suka yi waya da autansu wato Nur, yake ce mata zai zo unguwar su duba wani abokin shi da ya karye. Kila in ƙara so in gaishe da ke. Da saurinta ta ce, don Allah ka taimaka, bari in tura maka kuɗi, akwai abin da nake so ka siyo min. Ai kuwa kuɗin ta tura masa suna gama waya da list ɗin ganyayyakin da take so. Tana ƙarasa wanke-wanken nata ta goge kicin ɗin, don ba ta son ganin waje da lema ko ya yake. Sai dole. Ta duba sauran namanta, sai ta yi amfani da shi a madadin kazar. Ta sake duba shafin matar, ta ci wahala kafin ta gano bidiyo ɗin. Sai ma kuma ta ga wasu kala daban-daban, tana ta mamaki, musamman na Turawan dai. Ko dan su daga fina-finansu ma za ka gane yadda suka ɗauki soup da muhimmanci. Haka ma Laraba da ta dinga ganin nasu kala-kala. Kusan ma nan ta shiriri ce kafin Nura ya kira ta. Sai dai ko da ta sauka ta buɗe masa gidan, babu yadda bata da shi akan ya shigo ba, ya ce mata sauri yake. Jamila na ɗakinta, don har ta sake rufe gidan ta koma bata ji ko motsinta ba. Nan da nan ta fara aikinta, ta wanke ganyayyakin, wasu ma ba a samo mata ba. Haka za ta yi maleji. Ta yayyanka su, ta riga ta ɗora namanta da ya sha albasa da ɗan magi kaɗan, tunda ta ga su ba sa sa magi sosai. Tana ganin alamar ya dahu, ta zo ta zuba ganyayyakin duka. Suka ƙara tafasowa sai ta sauke. Ta samu wata ‘yar ƙaramar tukunya, ta tace ruwan a ciki. Ta maida kan wuta ta rage gas ɗin ya ƙasa sosai. Ta ɗan ɗebi cornstarch ɗinta da aka siyo mata, ta kwaɓa shi da ruwan sanyi, tana haɗa slurry, ta zuba cikin ruwan, tunda ba ta da bota. Ta ɗan zuba mai cokali ɗaya. Sai lokacin ta yi tunanin ba ta da sweet corn, amma tana da masarar da Jamila ta bata. Ita ta ɗauka har ta fara bushewa ma. Ta kankari fiye da rabi ta watsa tana murmushi. Tukunna ta tafi ta ga ko Baffa ya tashi? Dan sanda ta shiga ɗakin ta yi sallah azahar ta ga yana ta bacci. Aiko ya tashi yana kwance dai. Shi ne biki tashe ni na yi sallah ba? Ta ɗan langaɓe kai. Na ga kana ta bacci ne kuma na san baka jin daɗi. Ya yi shiru kawai. Ciwon kan ya sauka, sai dai jikin shi ya yi nauyi. Dan da Jamila ce, in ba kwance yake ka shirɓan ba, sai ta tashe shi ta ce ya daure ya sallah. Ba ma sai ka roƙi Allah ya ƙara baka lafiya ba. Haka za ta ce masa. Cikin shi dai sai ƙara yake don uku ta wuce, kuma kunu ya sha rabin kofi a wajen Jamila, dan lokacin baya jin daɗin bakin shi ma, amma yanzu kan yunwa yake ji sosai. Bari in kawo maka abin da zaka ɗan ji daɗin bakinka. Ya kuwa kashe ta da wani murmushi yana ɗora da "I love you." Ta yi dariya, ta fice zuwa kicin. Dama ta ɗauko wani bowl ɗinta mai kyau da cokali na musamman, har da wani abin ɗorawa da ta siye shi, don tana sha'awar wannan breakfast in bed ɗin da ake yi. Ta kashe gas ɗin, ta juye masa soup ɗin, ta saka cokali a kai, ta ɗora a kan ɗan abin ɗorawa. Na katako ne mai kyan gaske. Ta nufi ɗakin tana jin ta a sama. Gaskiya ko babu komai akwai wani abu na musamman tare da aure. Ka dafa abu musamman don miji, ba ƙaramin jin daɗi ba ne. Sai dai tana fitowa daga kicin ɗin, ta samu Baffa da yawan ko fuskar shi da baki har ya fito falo. Aiki miƙo min nan kawai. Ta yi ‘yar dariya ta ƙarasa. Yana zaune a ƙasa kan kafet, ita kuma sai ta ajiye a ƙasa tana zama a gefen shi. Ya kalli abin da ta ajiye, tururi na ɗan tashi kaɗan, ya kuma kalle ta. Kada ita ma irin Jamila ce, don Jamila na son magungunan gargajiya, musamman ganyayyaki. Ba ta rabo da dafa su. In yi magana za ta ce masa maganin shawara ne fa, saboda yara, tunda dai maiƙo ba daina cin shi zami ba, gara mu dinga shan magani. Wani kuma ta ce masa na basir ne, don shi ma yana sha idan ta dafa.
Da yake zaka ji wasu har ƙamshi suke, babu ɗaci ko wani bauri da zai ɗaga maka hankali. Haka in mura yake, za ta dafa shayi ya sha kayan ƙamshi, ko ta zuba wasu ganyayyaki a ciki ta ce suna maganin zazzaɓi. Sai dai shi Aziza ba ta yi masa kama da ta san irin waɗannan abubuwan ba ma. Ni fa ba maganin da zan iya sha sai na ci abinci, ya faɗi. Sai ta yi dariya, kafin ta ce wani abu ya ɗora da faɗin, ke ma kin san irin abubuwan gargajiyan nan dama? Da mamaki take kallon shi, jan abin da ya faɗa. Waye ya ce maka abin gargajiya ne? Ta ƙarasa tana masa dariya. Sai ya shiru, tunda duk yadda yake tunani ya waye, ya san ba zai haɗa kanshi da Aziza ba. Baya so ya buɗe bakin shi ya sake magana ya kwafsa, ta kuma raina shi. Kwanan ya so ɗagawa sai ya ji ya ɗauki zafi. Cokalin ya ɗauka yana cakuɗawa. Sosai ya kai fuskar shi yana kallo da kyau, ganin kamar mai kwance a cikin abin. Kuma shi da yunwa take laluƙa, ina zai sha wani abu mai ruwa, cikin shi ya ƙulle. Duk da in ka kwaso wata yunwa sai a wani ce ka fara shan ruwan zafi don hanjinka ya warware. Bai san wani irin warwara ruwan zafi yake wa hanjin da yunwa ta riga ta naɗe shi ba. Sannan kamar masara yake gani. Ya sake cakuɗa ya ga da gaske dai masara ce. Ya ɗago ya kalli Aziza da ke nazarin shi. Beef soup ce na yi maka. Yadda ta faɗi beef ɗin, ya tabbatar ta tauna harshenta. In kuwa bata taune ba, to dole wata rana za a samu kuskure. Soup kuma? Ya yi tambayar yana yawata a cikin kanshi ko zai samo ma'anar kalma. Dan shi turancin ma ya ji ya ɓace masa gaba ɗaya. Iya masara da ya gani cikin abin ya goge masa ɗan darasin turancin da malamin su ya iyaka bakin ƙoƙarin shi wajen koyar da su. Gashi sai juya cokali yake a ciki. Ya ɗan ɗebo da ya lasa kaɗan, ya ji dalmi-dalmi. Wannan ai romo ne, Aziza. Ta girgiza kai ganin kamar gidansa na haɗewa waje ɗaya. Soup ne, na ga baka da lafiya. Na san ba za ka iya cin wani abu ba, shi yasa ne maka. Na san za ka ji daɗin bakinka, sannan, ai bai bari ta ƙarasa ba. Ta Bature ya ce, "A hungry man is an angry man." Abin da ya faru da Baffa kenan. Jiya ya harzuka. Famfara nake da ba zan iya cin wani abu ba? Jikinta ya mutu. Karsashin da ta fito da shi ya ɓace. Habibi, na ga kana mura ne. A zafafe ya sake amsawa. Sai ki kawo min romo? Na ce miki wani sashi na haƙorina na min ciwo ne? Ina ce mura na ce. Sai a ce ba zan iya cin wani abu ba? Ta ji hawa yana neman zubo mata. Don Allah ne ki tashi ki zubo min abinci, don yunwa nake ji wallahi. Ki kuma ɗauke min wannan roman daga gabana. Sai da ta yi jarumta shanye hawayenta, tukunna ta ce, ban dafa komai ba, soup ɗin ce kawai. Ya yi mata wani kallo. Tun kwanciya ta bacci soup ɗin kike yi? Awa wajen 3? Iya romo? Da sauri ta ce, ba fa romo ba ne. Wallahi da za ka daure za ka ji daɗin shi. Ya ja tsaki. Don Allah Aziza ki tashi ki dafa min abin da zan ci, kafin raina ya ɓaci. Miƙewa ta ba tare da ta ɗauke bowl ɗin ba ta yi kicin. A lokacin Baffa ya ji an fara kiran sallar la'asar. A dole ya tashi ya je ya ɗauro alaula, cikin shi sai murɗa yake saboda yunwa. Da ya ga Jamila a kicin ba ƙaramin sanyi ya ji ba, duk kuwa da baya sa rasa sallah. In dai abinci ne, a yadda yake ji ɗin nan zai tsaya ya ci. Mamin yara, ta jiyo ta kalle shi. Babansa an fito? Ya jikin naka? Ya langaɓe kai. Na ji sauƙi, sai yunwa. Me zan samu ne don Allah? Ƙamshin me nake ta ji haka? Ta kwashe da dariya har da girgiza kai. Wato babansu kana da neman magana. Ni za ka caka baƙa da yamman nan? Wato yau ka je amarya ta cika maka ciki da kayan gara iri-iri, shine za ka sako ka tsokane ni ko? To ka kyauta. Yaƙe ta sake yin dariya, don ko a yanayin tafiyar shi ta san yunwa yake ji. Shekaru 7 ba kwana 7 ba ne. Hauka take son manna masa. Wallahi da gaske nake miki, kin san bana wasa a maganar abinci. Da ɗan tsagaita dariyarta. Sai ka je masallaci ka dawo, na tabbata gara na can na jiranka. Ya ƙara langaɓewa. To saman abin da kika dafa. Da murmushi a fuskarta ta ce, ban dafa komai ba wallahi. Ina da sauran abu a firij ne, shine na ɗumama na ci da sauran kunun gyaɗata na ɗazu. Ina ɗan kintsa kicin ɗin ne kawai. Ya yi shiru yana rasa abin da zai ce. Gashi ya jiyo har an tayar da sallah. Kuma ko ina da abincin ai ka san ba zan baka ba. So kake ka haɗa ni faɗa da Aziza? Ko ta kai mu ofishin Hizba ta ce mun haɗu mu mata rashin adalci? Kai ya jinjina. Kin dai hana ni kawai mamin su. Ba komai. In aka kwaso miki ne na yi ruku'u na kife ai shi kenan. Dariya take tuntsirawa, ya wuce idan daga sai ji yake kamar zai faɗi saboda yunwa. Ita Aziza tana can sama. Kawo wutar da aka yi ta taimaka mata.
Ta ɗan niƙa kayan miya kaɗan, tunda tana da dafaffen nama. Ta tsaya ta yi sallar la'asar ne. Soup ɗin ta gwada sha, sai ta ji bai mata daɗin da ta yi tunani ba. Ko romo ne dai wanda za a dangwala da buredi, ya kamata a ce ya fi haka ɗanɗano. Ta zubar da shi ta ɗauraye kwana, ta ɗauko taliya. Babu yanda za a yi musu jalof ko da miya haka. Sai ta zuba mai a tukunya, tana ɗan kakkarya taliya, ta soya ta. Sannan ta haɗa kayan miya da su magi. Kawai dai da yake ta taɓa ganin Jalila na yi ne, ba kuma tsayawa ta yi sosai ba. Sannan ta yi mata daɗi matuƙa da ta ci. Ita sai ta ƙara mai sosai a wajen haɗin kayan miyar. Banda man jikin taliya da bai gama tsanewa ba, ta zuba. Da yake ta yi amfani da ganyen ɗazun da kuma naman da ta tsince shi ta soya, ga kuma spices ɗinta na wajen Jalila. Sai ga kicin ɗin ya baɗe da ƙamshi, tana ta murna. Ta tabbatar yanzu dai Baffa zai yaba. Ita ma yunwa take ji. Sanda ya dawo ta rufe ne don ta ɗan ƙara turara. A faranti ɗaya ta zuba musu. Ta kai falon ta ajiye, ta koma ta ɗauko musu lemuka guda biyu da kofuna. Sanda ta zo Baffa har ya fara ci, da yunwa yake ji sosai, kuma taliya ta masa daɗi. Sai dai tun a loma ta biyu ya ji mai yayi yawa don baya shiri da mai. Nama kanshi inda kitse to ajiyewa yake, saboda yanzu sai ya narke ta fama. Tun yana ƙarami haka yake, Jamila ta sani, tana son mai ita ma, amma a miya bata cika saka shi ya fito ba, saboda shi baya so. Dole haka in za ta zuba masa miya, ta san yadda take ba ta saka masa mai. In wani abin ta soya kuwa in dai ya sha mai, to ba ta raba da shi. Ko yana so ya ci za ta ce masa takabar da ban shirya ba za ka ja min babansu, sai dai ka yi haƙuri, amma ba zan baka ba. Kana bi na bashi. Kuma haka zai haƙura tunda babu yadda zai yi da ita. Kamar dai yanzu, babu yadda zai yi da yunwa da yake ji, dole ya ci taliyar duk manta. Ita ma ta sa cokali suna ci. Baka ce ta yi daɗi ba fa Habibi, cewar Aziza, don tana son ta yi abu a yaba mata. Ta yi daɗi, ya ƙara cokali ɗaya ya kai bakinsa. Sai da ya tauna tukunna ya ce sai dai ya yi, kafin ya ƙarasa faɗin man da ya yi yawa ya kuwa bi masa ta wata ƙofar. Ba taliya ba ce ta shaƙe shi, man ne ya bi ta hanyar da ba tashi ba, hanyar da Baffa ya tabbatar ta iska ce, don kuwa ta yi masa tsaye cak. Ya fara tari, kuma da yake bata kawo ruwa ba, sai lemon Coke da ta zuba masa. Ita ma Fanta ta ɗauko, ko zuba ma bata yi ba. Yadda ta ga yana yi hankali a tashe ta miƙa masa Coke ɗin. Ya karɓa ya mata kyakkyawan sha. Gas ɗin ya haɗu da rashin iska da yake fama da shi. Sai ga shi tarin da yake har tusa wahala sai da ta subuce masa. Ga hawaye, yana rufe ido ya ga wani farin haske, sai ya buɗe yana maimaita shahada a cikin zuciyarsa. Sannu Habibi, sannu! Ya ɗaga Aziza da take riƙe da shi kai, don ya tsorata matuƙa da hasken nan da ya gani. Yana so ya buɗe baki ya ce Aziza ta bashi ruwa, amma baya so ko mala'ikan ɗaukar rai ne ya gifta masa, ruwan ya zama kalma ta ƙarshe da zai faɗa a maimakon shahada. Gashi ya ji ƙafafuwansa sun yi masa sanyi. Kuma shi ran, ai a karatun da aka masa a Islamiyya, ta ƙafa ake fara zare shi. Zuciyar shi ta dinga bugawa, tsoro ya ƙara danne shi. Kallon Aziza kawai yake. Shi kenan haka za a ce miji ya mutu ya bata ko sati ba su yi da aure ba. Ga Jamila ma baiwa Allah. Sai ya sake rufe idanuwan shi. Dan tsoro ma ya hana shi ya ji cewar ya daina tarin da yake, kuma numfashin shi ya fara daidaita. Ga ruwa. Aziza ta tunanin ta kawo masa ruwa ya zo mata, ta miƙe bai ma sani ba. Ya karɓa kuwa ya shiga kwankwaɗa, sannan ji ya ɗan dawo daidai. Ya ja numfashi, ya ji shi lafiya lau. Ya rufe ido ya buɗe. Ya ji dai bai ga wannan hasken ba, sai ya ƙara jingina da kujera yana jero hamdala a hankali. Sannu, Aziza ta faɗi cike da tausayawa, don ba ta son abincin ya shaƙe ta, shi yasa in dai tana ci, bata cika son yin magana ba. In kuwa za ta yi, sai ta bari ta haɗiye abincin da yake bakinta. Sannu, sai ya amsa wannan karan, yauwa. Cike da rauni ya ce mai ya yi yawa a abincinki, ba na son mai, don Allah ki dinga sa kaɗan. Da sauri ta ɗaga masa kai, sai dai abincin da bai ƙara kaiwa bakinsa ba kenan, ya ce mata ya ƙoshi. Amma ita ta yi abincin ne har dare, yanda ba sai ta sake dafa komai ba. Yanzu wataƙila ya ji yunwa. Dole za ta yi tunanin abin da za ta dafa masa. Da daddare bayan ya fita isha, sai ya dawo da buredi, saboda yadda yake jin da wahala iya ƙara saka a cikinsa wani abin. Amma sai ya samu ta yi fatan dankali da kifi, sai kawai ta haɗa masa shayi. Ya ci sosai, haka kuwa ya kwanta da walwala. Aziza ta saka alam a wayarta bayan sun koma baccin safe, saboda tana so ta tashi ta haɗa masa abin kari kar ta makara. Amma ta dinga latse alam ɗin da kanta, Da kyar ta tashi wajen ƙarfe 8:30. Da ta shiga bayi sai ta yi brush, ta wanke fuskarta. Da kayan barcinta wanda riga ne da wando silk, ta wuce kicin kawai. Biredin da Baffa ya kawo ta ɗauka, tunda ya kawo ta san me take so ta yi da shi. Duk da wancan ɗin da ta gani da fresh milk aka haɗa. Amma tana da madara. Sai kawai ta ɗan ɗora ruwa. Da ya yi ɗumi, ta ɗebi madara iya wadda take ganin za ta ishe ta, ta kwaɓa da shi. Ta zauna aikin cirewa biredin bayansa, don cikin kawai take so. Haka ta gugutsura ta saka a bol, ta kawo madarar nan ta zuba a kai. Da ya jiƙu sai ta ga bai mata irin yadda ta gani ba. Hakan ya sa ta ɗan samu sauran cornflour, ta barbaɗa, ta samu ya haɗe jikinsa. Ta ciccura shi ta kaɗa ƙwai, wanda ta barbaɗa a magi. Ta kawo wannan biredin ta tsoma a ciki ta hau suya. Yadda ya brown sai ya kyau a idanta. Sauran ƙwan da ya rage, ta ƙara fasa guda huɗu ta soya musu. Ita dai ba ta jin shan shayi, tunda tana da lemo za ta haɗa. Ta dafa shayi da Lipton ta saka a flask saboda Baffa. Sanda ta kammala yana wanka, sai ta dawo falo kan dogo kujera ta kwanta, a nan ya fito ya same ta. Ina kwana? Ta gaida shi da ƙaramar murya, ya amsa yana kallonta. Yau ne karo na biyu da ya ganta babu kwalliya. Sai dai wacce rana ba shi da nutsuwar tsayawa ƙare mata kallo sosai kamar yau. Ta canza masa, ta yi masa wani iri, ba kyau ba ne ba ta yi ba, kamar dai da kwalliya hancinta ya fi haka matsewa, karan ma ya fi fitowa, laɓanta ma sirara ne sosai. Sai dai kuma ruwan hoda ne da mata da yawa suke nema, har da ma wasu mazan. Sannan idanuwanta manya ne, tana da kyan fuska matuƙa. Farar fata ta ma ta ƙara mata wannan kyan. Ina ta sauri don na san za ka fita. Ya girgiza mata kai bayan ya samu waje a ƙasan kafet ɗin ya zauna. Ko zan fita ba yanzu ba, sai zuwa an jima haka. Ina nan da amaryata. Ta yi dariya tana saukowa ita ma. Kai nake jira tun ɗazu. Ya ƙara gyara zaman shi. Gani ai, ‘yan mata na. Bol ɗin ta ƙara tura gabansa, ya kalli abin. Tun yaushe kika tashi? Sannu da aiki. Ta ɗan yi murmushi cikin jin daɗin abin da ya faɗa. Ai aikin babu yawa. Ya ɗauki kofi da cokalin da ta ajiye yana tsiyaye ruwan Lipton ɗin a ciki. Yambol ɗin ne ba aiki ba? Ai ina gani idan Jamila za ta yi, da aiki sosai. Da ɗan haɗe fuska saboda ita dai ba ta so ta ji sunan Jamilan nan a bakin shi kwata-kwata. Wani irin kishi take yi da ita mara misaltuwa. Ni ba yambol ba ne nai, bread ball ne. Sai da ya ɗan tsaya da cakuɗa sukarin da ya zuba a cikin shayi, ya maimaita abin da ta faɗa a cikin kanshi, don tun da yake bai taɓa jinsa ba. Ya sake kallon abin da ya kyau a ido, yana fatan ya ɗanɗano a bakinsa. Sai da ya fara kurɓar shayin, ya yi masa salaf, tunda ya saba da na Jamila da take dafawa da su citta da kanumfari. Har ma wasu ‘yan ganyayyaki yakan ga ta zuba a ciki. Wannan kuma ruwa ne da Lipton kawai, sai sukarin da ya zuba. Ya ɗauki abin guda ɗaya ya jefa a bakinsa ya tauna, sai ya je masa wani iri, kamar jiƙaƙƙen biredi. Sannan kuma ga wani ɗanɗanon madara da ya haɗu da na magin ƙwan, sai ya ji shi a baƙon ɗanɗano. Da sauri ya kurɓi shayin yana haɗiyewa, ya kalli Aziza da ita ma ta kai ɗaya bakinta. Ganin kuma yana kallonta ya sa ta faske, ta ci gaba da tauna kamar wani abu da ta saba ci. Ta kora da lemon hannunta, ta sake ɗauka ɗayan ta lunƙume a bakinta. Wai ya ake yin abin nan? Baffa ya tambaya. Daga yadda take ci ya san ta saba. Kafin ta amsa ya ƙara ɗauka shi ma, da yana so ya ji yanzu ko zai gane inda abin ya dosa. Ya sa a baki. Ta amsa da sai ka fara ɓare bayan biredin fa, sai ka jiƙa da ruwan madara. Sai dai duk wani abu da ta faɗa bayan a jiƙa biredin nan bai ƙarasa kunnen Baffa ba, saboda aman da ya ji ya taso masa. Ba shiri ya tashi ya nufi bayan cikin falon a guje. Asali baya so ko jiƙaƙƙen biredi ya gani, balle kuma a ce wani ya yi tsome a gabansa. Shi yasa ko a lokacin samartaka, in dai zai kai wa mai shayi ziyara, to a tsaye yake siyan duk abin da zai siya. Baya yarda ya kalle-kalle, balle ya ga wani ya tsoma biredi a shayi, don tayar masa da zuciya abin yake. Yanzu zai fara yunƙurin amai. Dan yanzu ba yunƙuri ba ne, amai yayi kamar zai ciro ‘ya'yan hanjin cikinsa. Ga Aziza a gefe tana ta jera masa sannu. Haka ta koma bayan ɗakinsa ta ɗauko mishi brush da toothpaste ta kawo masa, ya wanke bakin shi. Hannun shi ta kamo suka dawo falo tana ta jera masa sannu kamar za ta yi kuka. Wai jikin ne har yanzu Habibi? Ko dai sai mun je asibiti? Kwanciya yana mai da numfashi. Ba sai mun je ba. Ta ji idanuwanta sun ciko da hawaye don da gaske ta damu. Yadda ta ga yana ta amai ya ɗaga mata hankali. Amai fa kake ta yi? Ta ƙarasa magana tana taɓa wuyansa. Ta ji jikinsa kamar da ɗumi.
Sai ya ɗan riƙo nata hannun. Yadda ya ga ta damu sosai, ya sa ya kasa gaya mata cewa wannan jiƙaƙƙen biredin ne abin da ya saka shi aman. Ba sai mun je ko ina ba, zan huta kawai. Ta ɗaga masa kai. To maganin ka fa, ko in sauka in karɓo maka a wajen maman Asad. Kai ya sake girgiza mata. Nan ta zauna gefen shi tana riƙe da hannun shi. Sai ya rufe ido kamar wanda yake bacci saboda ta rage jera masa sannan da take. Kuma daga wannan baccin ƙaryan na gasken ya zo. Ganin haka ya sa Aziza ta tashi ta kauda kayan da kuma bayan biredin da ta ciccire da wani kwan da Baffa bai ko taɓa ba, ta haɗa shayi mai kauri, ta cinye su tas. Dan ta kula wani abin in ka gwada sau ɗaya ba za ka ƙara gwadawa ba, dan ba zai ciyu ba. Fatanta dai Allah ya sa ba abin da ya saka Baffa amai ba kenan. Ta riƙa shi. Wai, wani abu sai amarya. Ko da yake an ce amarya ba ta laifi, amma ga dukkan alamu dai ba a gurin Baffa ba, don wannan tsab za ta iya yin laifi. Saboda idan aka ci gaba da tafiya a haka, akwai rikici. To, ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.